Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ƴan uwa, ayi haƙuri, ba wai sirrikan ne ba su da muhimmanci a gurinmu ba, amma muna kawo su ne domin ka zaɓi wanda zai daidai da kai, kuma ka zaɓi wanda kake so ka yi da kanka ko wanda kake so wani ya kama maka ka yi, to ka zaɓi wanda ya dace da kai. Shi wannan sirri da muka zo muku da shi na kashfa ya ilu ne. Sirri ne na aljani na jinnu bai ban mamaki, da wasu suke kira da kaya da kashfa ya ilu, wasu suke kira da kashful mal, ma'ana yayewar dukiya. To insha Allahu, a mallakar rauhanin mallakar ruhani, wannan mallakar rauhani ne na rauhani da rauhaniya. To shi wannan sirri insha Allahu na mallakar rauhani ne na gaskiya, ba kamar wanda ka sani ba ne. Domin idan baka shirya aiki da shi ba, to kar ka fara, domin kana yi zai zo. Kuma a sirrin aikin nan salati ɗaya ne, kuma wannan rauhani yana ba da kuɗi, yana kawo jama'a, yana kawo ɗaukaka, Allah yana kawo farin jini. Duk abubuwan da ka sani insha Allah ana mu'amala da wannan rauhani, Allah zai kawo abun. Idan so kake buƙatar wani mutum ko buƙatar ka ko wani abu da kake so Allah ya biya, to bi iznillahi ta'ala za ta biya. Kuma ana yin aiki da shi kala kala. Sannan suna zuwa ne mace ko namiji, suna zuwa na mace kuma namiji na zuwa insha Allah. Za ka nemo, da farko za ka nemi turaren Lailatul Rauhan da turaren Lailatul Jinnu da Darish. Dukkan su original za ka samu. Ba sa wuce, ba wasu abubuwa ne masu wani kuɗi mai yawa ba, amma dai suna da ɗan tsada. Dan ba mu taɓa kawo wani turare da yake da tsada a duk sirrikan da nake sa ba ma irin na wannan rauhani. Amma ba shi gaskiya wannan rauhani zallar wanda yake so ya tara kuɗi na duniya ne, ga wanda yake neman tara kuɗi ko tara matsayi ko tara ɗaukaka ko kasuwanci. To insha Allahu sai ka haɗe su waje ɗaya. To idan dare ya yi misalin ƙarfe 12 ko 12:30 na dare, insha Allahu sai ka shafa su a jikinka a ɗaki bayan kai mafitahul amal, ka yi sarful amal, ka yi huɗubar arshu arshu. To insha Allah wanda babu kowa sai ka zauna ka yi wuridin wannan sunaye insha Allahu: ya Allahu, ya Samadu, ya Qadiyal Hajati, ƙafa 1233. To sai ka yi wuridin wannan suna ya Hamhak Jabhananu. To shi kuma za ka yi shi ƙafa 100 kullum da daddare. Haka za ka yi, ka shafa turaren, ka yi wannan wuridi. To insha Allahu kana cika sati zai zo maka, ku yi magana ko su baka zobe irin nasu, kamar yadda kuka gani original, ko su baka dukiya ko labarai, ko ku yi aikin makaranta da su, duk ana yi. Saboda su rauhanai mutanen kirki ne, ba kamar sauran aljanu ba. Ba kamar sauran aljanu suke ba, domin su salihan bayin mutane ne. Ga duk wanda yake buƙatar, matuƙar kana ƙaunar aiki da rauhani, to ka yi wannan sirri insha Allah. Kowace irin buƙata ce aikin, insha Allahu ba za a taɓa kawo aiki a ce ya wuce wajenka ba Allah bai biya buƙatar abun ba. Masu ƙoƙari akan siyasa ko masu ƙoƙari akan aikin gwamnati ko wanda yake wannan, to a nemi turare dai original, babu wani shakka ko asara ko wani firgici da za ka yi. Insha Allah za ka yi aikin lafiya kuma za ka tashi lafiya. Kuma kana yin aikin da shi insha Allah lafiya. Duk wanda ya san rauhani ya san shi mutumin kirki ne, to masha Allahu. Kuma haka za ka yi aikin nan ba tare da samun wani matsala ko samun wata damuwa cikin aikin ba. Insha Allahu duk kuɗin da ake nema za a samu. Kuma ana aiki da wannan rauhani wajen sayan turarukan nan da rago, a zuba waɗannan zobuka a cikin wannan turare, a sa shi ruwan, a aikin lokaci guda ɗaya insha Allahu. Ana sawa in Allah yarda, a abin da suke bayarwa ya Allahu ya Samadu ne insha Allah nan take wannan zobe bayan an sa shi a matashin kai na fulo, in Allah yarda zai fara aiki. In Allah yarda a dare ɗaya za a tara dukiya, za a samu ɗaukaka, duk abubuwan da ake buƙata za a samu. Amma ita hanyar ita wannan matsalar ta kashe kuɗi ne, domin rana ɗaya za a yi amma rana ɗaya za a samu.
Shi ma wannan hadimi insha Allah yana da matuƙar amfani ga duk mutumin da yake buƙatar mu'amala ko yake buƙatar sha'awa. Don neman ƙarin bayani za a iya kiran mu a 081 300 10609. Mai magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai, ko a kira a 080 34 31 21 38. Masu buƙatoci ko tambayoyi akan maganar rauhani, to da Allah ya gaggawa a yi sauri a yi, domin ina ganin da wannan sirrin mun kawo ƙarshen babuka ko maganganu akan rauhani. Za kuma mu juya akalar mu akan abin da ya shafi mallaka da farin jini da sirrin kasuwa da sirrin samun matsayi na gwamnati da sirrin da ya shafi karɓar takardu ko wani abu da sirrin da ya shafi abubuwa na ban al'ajabi. Insha Allah za mu juya akalar mu. To ɗabi'ar mu ce duk sirrin da muka shiga cikinsa sai mun birkice ilimin da yake ciki, sannan kuma mu yi gaba zuwa wani nau'i na ilimi daban. Na haka insha Allah muna ganin da wannan ne za mu rufe. Kuma waɗanda suka sami hadimai a dalilin mu, wanda suke mana addu'a da masu kiran mu da ma masu ɗan wani hadiyya gare mu, muna godiya da masu ziyartar mu. Allah ya ninka kuɗin da aka kashe, Allah kuma ya bar ƙauna da masu kiran mu mu gaisa, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Masu kiran mu ba dan tambaya ba, ba dan wani abu ba, da masu haƙurin in sun kira ba a samu ɗagawa ba, ana wani aiki ko wani uzuri, su ƙara kira. To alhamdulillah, a ci gaba da haƙuri da mu da ku. Dukkanin abu ne muka shiga wadda ba mu fata mu gaji, kamar yadda kuma ba ku fata mu gaji. Muna addu'a Allah ya tara mu cikin ladaddakin da suke cikin waɗannan ayyuka. Allah ya taimake mu, ya taimaki almajirci da almajirai da manya-manyan malaman da su iyayenmu ne ba sa'anninmu ba, sukan sa ɗalibansu su gaishe mu ko su yi mu'amala da mu, kamar irin wani babban malami a Buruku wadda alhamdulillahi mun gode kuma muna yi mishi addu'a, da wani shi ma babban malami a Kano wadda yakan turo ɗaliban shi da mutanen shi da sauran dai garuruwa wadda mutane suna karrama mu akan duk abubuwan da muke, kuma addu'o'inku da bayaba da kuke mana ita take samu. Ba wai ba mu samun matsaloli akan waɗannan abubuwa da muke ba ne, akan mutanen da ba su so irin waɗannan ayyuka a dinga bayyanar da su, sai dai a je gurin su. Mu abin da muke so, duk abin da za a yi maka kai ma ka san yaya ake abin. Sanin ilimin kawai yana da matuƙar amfani gare ka, balle kuma amfani da shi. Don haka muna sa namba ne ba don wani mutum ya ba mu wani abu ba, sai dai in kana son tambaya ko kuma gudun kada wani ya tura maka ya ce maka nasa ne ya karɓi wani abu a hannunka. Da aka dan neman ƙarin bayani a kira a 081 300 10609. Insha Allah fannukan da ya shafi hadimi da fannukan da ya shafi rauhani da fannukan da ya shafi jinnu, muna ganin Allah da daga wannan audio kuma za mu yi ban kwana da su sai zuwa wani lokaci. Amma kowane almajiri muna ba da shawara ya bi duk hanyar da ya kamata ya bi insha Allahu don ya mallaki hadimi, ko ɗan kasuwa ko almajiri ko masoyan almajiri, zai taimaka masa sosai cikin kowace irin harka yake yi. Allah ya taimake mu, kuma ladan da yake cikin waɗannan ayyuka Allah ya sada mu kurakurai inda su Allah ka yafe mana, mun yi su ba don sani ba, mu da iya zallar abin da Allah ya sanar da mu shine abin da muke bayyanar muku.